Gari ya waye a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Sashen Hausa na BBC kuke kamo akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je dubun dubatar 'yan Ukraine ne ke ci gaba da tserewa yaƙin da Rasha ke yi a ƙasar su. A karan farko tun bayan mamaye Ukraine, shugaba Putin ya gana da Firaministan Isra'ila Naftali Bennett. A jamhuriyar Nijar kuwa, matsalar ƙarancin ruwa ce ta sanya mazauna jihar Katsina Maradi shiga halin ni'yasu.
Wallahi ruwa kai dai nan cikin allon tsoho suna da matsala. Yanzu in zahi ya fara zuwa har cikin azumi. Tunda wani bima in suka ɗauke sai su kai har wajejen 12, ƙarfe 1 har ƙarfe 2 na dare ba a samu ruwa ba.
Muna kuma ɗauke da labarin hikaya ta mai taken ɗan hakin da ka raina.
Jimawa kaɗan sai gani da ƙawata ma'aikaciyar tsaro sanye da kayan 'yan sanda, kamar yadda ni ma na saka nawa kayan. Na tsaya a gabansa yana kallo na da buɗaɗɗen baki. Za ka iya tuna wata yarinya 'yar shekara 14 da ka yi wa fyaɗe a lungun sarari? Idansa ya limshe yana nuna ni da hannunsa.
Ke ce? To amma kafin rahotannin, bar mu fara da labaran duniya. Dubun dubatar 'yan gudun hijira na ci gaba da tserewa daga Ukraine domin samun mafaka a ƙasashe makwabta. Dubbai dai na can a birnin Lviv wanda ke yammacin ƙasar, inda suke jiran motoci domin ficewa tare da tserewa tashin hankalin da ake yi a can. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai wa 'yan gudun hijirar da ke Poland ziyara tare kuma da jaddada goyon bayan Amurka a gare su.
The support for Ukraine not only has been unprecedented, not only is it going.
Ya ce tallafa Ukraine ba wai abu ne da za mu daina ba, za mu ninka wannan tallafi. Kuma kamar yadda ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba ya bayyana, lokacin sauyi ne kuma duniya na goyon bayan ƙasar ku. Rasha ta ci gaba da ruwan atilari a garuruwa da biranen Ukraine yayin da sojojin da suka mamaye ƙasar ke ƙoƙarin kama garin, wato garuruwa, tare kuma da faɗaɗa hakan. Da safiyar yau Lahadi an yi lugudan wuta a garin Irpin wanda ke arewa maso gabashin Kiev, abin da ya tilasta mazauna garin ƙoƙarin tserewa ɗauke da ɗan abin da za su iya ɗauka. Sojojin Rasha dai na ƙoƙarin dannawa Kiev, inda shugaban 'yan sanda Andriy Neveton ya ce ana ƙoƙarin kwashe mata da ƙananan yara.
Відбувається чергова евакуація громадян, жінок, дітей.
Ya ce ana ci gaba da kwashe mata da ƙananan yara da tsofaffi domin a kai su tudun mun tsira. Mutane a tsorace suke, sun gaji da wannan tashin hankalin. Muna kuma fatan nan ba da jimawa ba komai zai daidaita. A yau kuma ake sa ran shi ma shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan zai tattauna da shugaba Vladimir Putin a duk ƙoƙarin da ƙasashen duniya ke yi na shawo kan yaƙin da ya kaddamar a Ukraine din. Mai magana da yawun Mr. Erdogan din ya ce za su yi wa Rasha ta yin zaman tattaunawar sulhu tsakaninsu da Ukraine wanda Turkiyya za ta karɓi bakunci. A karan farko kuma tun bayan barkewar rikicin, Mr. Putin ya amince ya gana da Firaministan Isra'ila Naftali Bennett a fadar Kremlin.
Israeli officials say Mr. Bennett flew to Moscow early in the morning before meeting.
Wakilin BBC ya ce jami'an Isra'ila sun ce da safiyan nan ne Mr. Bennett in ya tafi birnin Moscow kafin gana da Mr. Putin din, sun kuma shafe sa'o'i 3 suna tattaunawa a wani lamari na ban mamaki sakamakon yadda aka ware Rasha a hulɗar diflomasiya. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fadar White House ta ce shugaba Joe Biden na ƙoƙarin sake tara wasu kuɗin da za a tallafa wa Ukraine bayan tattaunawar da suka yi ta wayar tarho da shugaba Vladimir Zelensky. Za a ƙara tallafin da Amurka ke baiwa Ukraine ɗin ne na tsaro da jin kai da uwa uba kuma tattalin arziki. Da zara kuma 'yan majalisa sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da hakan, za a fidda waɗannan kuɗaɗe. Mr. Biden ɗin ya buɗe asusun tallafin wato na gaggawa na dala biliyan 10 ga Ukraine. Shugabannin biyu kuma sun tattauna kan yiwuwar ƙarawa Rasha takunkumin tattalin arziki. To dai ma tun da fari shugaba Putin ya soki matakin sanya takunkuman wanda ya amfani da su wajen kaddamar da wannan yaƙi.
Gwamnatin sojin Mali ta musanta zargin sojoji sun yanke wa farar hula hukuncin kisa a farkon wannan watan. Wannan na zuwa ne dai bayan shirin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yanke shawarar bincike kan rahoton kisan gillar da aka yi wa wasu mutane a tsakiyar ƙauyen Dibali. Bidiyon da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda aka kona gawawwakin mutanen, wasu da akwai harbin bindiga ma a jikinsu. Wani jami'in gwamnatin Mali da bai so a bayyana sunansa ba ya ce an gano gawawwakin ne a ranar Talatan makon da ya wuce, ya kuma ya amanna wato farar hula ne da sojoji suka kama. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To kamar kullum bari mu faro rahotannin namu daga Ukraine da kuma Rasha, inda shugaba Biden na Amurka ya tattauna ta wayar tarho da shugaban ƙasar Ukraine din Vladimir Zelensky. Fadar gwamnatin Amurka wato White House ta ce shugaba Biden ya bayyana masa jerin matakan da Amurka ke kan ɗauka da kuma ƙawayenta da abokan hulɗa, kana kuma da manyan kamfanoni masu zaman kansu domin su matsa Rasha kan mamayar da ta yi wa Ukraine din. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
Wannan ɗaya ne daga cikin irin wayoyi da shugabannin biyu ke yawaita yi cikin 'yan kwanakin nan, inda a wannan lokaci suka shafe kusan minti 30 suna ganawa. Shugaba Biden ya faɗa shugaba Zelensky cewa gwamnatinsa na kan hanyar aika taimako na tsaro da jin kai da tattalin arziki zuwa Ukraine. Ya kuma shaida masa irin ayyukan da yake yi da majalisun ƙasar domin samawa Ukraine ɗin ƙarin tallafin kuɗaɗe. Ya ce akwai shirin da suke na kashe kusan dala biliyan 10 a fannin taimakon soji da jin kai a Ukraine. Shugabannin biyu sun kuma tattauna kan ganawar da Ukraine da Rasha ta yi a baya-bayan nan. Kuma shugaba Biden ya maraba da matakin da kamfanonin katin cire kuɗi na Visa da Mastercard suka ɗauka na dakatar da ayyukansu a Rasha. Kafin wannan ganawar, shugaba Zelensky ya yi amfani da kafar Zoom inda ya tattauna da 'yan majalisun Amurka kusan 300. Yana neman goyon bayan a hana amfani da sararin samaniyar Ukraine. Ya kuma nemi damar ko Ukraine na iya samun jiragen yaƙin soji daga ƙasashe irin su Poland. Poland na da tsaffin jiragen yaƙi da Rasha ta kera mata wanda matukan jirgin Ukraine suka saba sarrafawa. Sanin kowa ne cewa Ukraine na da jiragen yaƙin da ke aiki har yanzu, amma shugaba Zelensky na ganin akwai buƙatar ƙari da yake so. Sanata Lindsey Graham na jam'iyyar Republican daga jihar South Carolina ya fitar da wani bidiyo inda yake cewa a taimaki Mr. Zelensky da waɗannan buƙatu.
Just participated in a Zoom call with President Zelensky of Ukraine with many members of the House and the Senate.
Ya ce ba mu jima da tattaunawa ta manhajar Zoom da shugaba Zelensky na Ukraine ba da mambobi da dama na majalisar wakilai da dattawa. Kuma mun fahimci wasu abubuwa kamar haka. Mr. Zelensky da al'ummarsa ta Ukraine sun burge mu ganin yadda a shirye suke su yaƙin kare 'yancinsu da ƙasarsu ko da mutuwa za su yi. Akwai jiragen NATO MiGs da za a iya baiwa Ukraine. Shugaba Zelensky ya nuna cewa wannan taimako zai ba su damar kare ƙasarsu, don haka ba su waɗannan jirage da suke buƙata. Ya kuma nuna buƙatar sanya takunkumi a fannin mai da gas na Rasha. Duk wani abu da zai tagayyara tattalin arzikin Rashar zai taimaka wa al'ummar Ukraine a wannan lokaci da jefa Putin cikin tsaka mai wuya a wannan yaƙi.
And may make this war more difficult for Putin.
Takunkuman karayar tattalin arziki da ƙasashen yamma suka kakabawa Rasha ba su yi wa shugaba Putin daɗi ba, wanda ya caccake su kan zargin cewa ai su suka haifar da wannan yaƙi da duniya ke gani a yanzu.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com, wallafa hotunan yadda mazauna birnin na Irpin suke ficewa daga birnin yayin da Rasha ke rusa gidajensu. To bari mu zo Najeriya, inda kimanin shekaru 6 da suka wuce ne shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya amince da naɗin Dr. Dikko Umar Raɗa a matsayin shugaban hukumar kula da ƙanana da matsakaitan masana'antu ta ƙasa wato SMEDAN. Cikin wata hira da Ahmed Abba Abdullahi a ofishinmu na London, Dr. Dikko Raɗan ya shaida masa irin rawar da hukumar tasa take takawa a yunkurin ƙarfafa gwiwar mutane su riƙa dogaro da sana'o'insu.
Saboda lokacin da na amshi wannan hukuma, lokacin da shugaban ƙasa ya bani jagorancinta, hukuma ce wadda take da ƙarancin sanayyar ta ma a Najeriya kuma da ƙarancin ayyukan da take gabatarwa. Wannan kuma ya allaka ne da irin rashin kuɗaɗe da hukumar ke da su wanda za ta gudanar da al'amuranta.
To daga baya ta samu kuɗaɗen ne?
Lokacin da muka zo mun yi ta fafataka, kuma muka yi sa'a da cewa ita wannan gwamnatin ta juya hankalinta wajen ƙanana da matsakaitan masana'antu, musamman na hito da wasu shirye-shirye wanda ake haɗin gwiwa tare da Bankin Najeriya da kuma wasu hukumomi domin ganin cewa an tallafa ma masu ƙanana da matsakaitan masana'antu, musamman da jari.
Da mutane suka je ana maganar ita wannan hukuma mai taimakawa ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa ko masu masana'antu, sai aka ɗauka kamar kila idan mutum yana so ya kafa ko masana'antar yin kunun zaƙi misali ko ruwa, kila zai zo wajen ku ne ku bashi bashi.
A kamar ita hukumar mu a Najeriya, yadda aka kafa ta ya saba da yadda aka kafa irin wannan hukuma a wasu ƙasashe na duniya, wanda za ka ga bayan horarwa da gudanar da al'amura wanda suka shahi gudanar da ƙanana da matsakaitan masana'antu, suna haɗawa da jari.
Idan kenan mutum yana so ya ci gajiyar ita wannan hukuma ta ku, aikace aikacenta, ta ina kuke shiga kenan?
To ka san ita hukumar tamu tana da ofisoshi a jihohi 36 da Abuja, kuma tana da ofisoshi na shiya-shiya. Kuma zowa ta a hukumar ya sa muka hito da wasu tsare-tsare wanda bayan horarwa da muke ma masu ƙanana da matsakaitan sana'antu, sai kuma muka fito da wani tsari wanda za mu riƙa tallafa musu da wasu kuɗaɗe, amma ta hanyoyin bankuna na 'yan kasuwa. Akwai wani shiri da muke da shi wanda ake ce ma One Local Government One Product, wato za mu zaɓi wani sana'a a wannan local government ɗin wadda take da gamsuwa da amsuwa a wannan local government ɗin, sai mu horar da su, sai kuma mu sai masu injinan da ya kamata su tahiyar su gudanar da ayyukansu, sannan kuma mu ba su kuɗin da za su sayi kayayyakin da za su sarrafa.
Ka taba ba mu misali wani lokaci can baya na kamar wasu na'urori na sarrafa kilishi na zamani a Katsina, kamar ina aka kwana dangane da wannan batu?
Abin da muke yi a kamar yanzu ita wannan ta kilishi, in muka ɗauke ta a musamman, zaka ga abin da muka yi, mun fahimci cewa shi menene buƙatuwarsu, sai muka ga cewa suna buƙatar abin da za su shanya kilishin, because suna shanya shi a rana, ƙudaje na bi, babu tsafta, Ƙura da sauransu.
ga ƙura da sauransu.
Sai muka sai masu mashinan da idan suka tada janareta za su iya gasa kilishi su busar da shi. In suka busar da shi, sannan sai su gasa. In suka gasa shi kuma sai su yi packaging ɗin shi, wato su sa shi cikin ledoji masu kyau a saɓanin takarda da ake sa shi, wanda za a iya kai shi kowace irin supermarket a gudanar da shi. Kwanaki muka je Taraba muka kaddamar da cikin irin wa'anda muka tallafa ma, wa'anda suke yin ganyen shayi nan, suke noma ganyen shayin. Sun sayi mashin da ake yi mashi jikan nan da ɗan hancin nan, kamar yadda dai kasan ana samun kowane irin ganyen shayi. Yanzu in ka je wasu supermarkets ɗin da ke Abuja, za ka ga irin wannan ganyen shayin.
Dr. Dikko Umar Raɗa kenan, shugaban hukumar SMEDAN mai kula da ƙananan da matsakaitan masana'antu a Najeriya. To bar mu je makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda ake fama da matsalar ruwa. A Jamhuriyar Nijar ɗin, birnin Katsinar Maraɗi na ɗaya daga cikin biranen ƙasar inda al'umma ke fuskantar matsalar ruwan sha a halin yanzu. A unguwanni da dama mata na kwana zaune bakin famfuna kafin su samu ruwan da za su yi amfani da buƙatun yau da kullum. Abdu Halilu ya leƙa unguwar Alɗan Tsoho da ke fama da matsalar rashin ruwan, musamman ma dai a wannan lokaci da ake fama da tsananin zafi, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
To a nan kimanin ƙarfe 12 ne na dare inda na sallama a wani gida, mata sun jera bokitansu suna ɗiban ruwa, dan a lokacin ruwa suka zo ga famfo. Na ji irin matsalolin da suke fuskanta wajen samun ruwan famfo a wannan unguwa ta Ali Dan Tsoho da ke birnin Maraɗi na jamhuriyar Nijar.
Suna na dai Zainabu, nan karce Alɗan Tsoho. Wallahi ruwa kai dai nan cikin Alɗan Tsoho suna da matsala sosai ma. Yanzu in zahi ya fara zuwa har cikin azumi. Tunda wani ma in suka ɗauke sai su kai har wajejen 12, ƙarfe 1 har ƙarfe 2 na dare ba a samu ruwa ba. Muna sa sai mu ta jira, mu ta jira, wani lokacin ba amma maido su. Wani lokacin ba amma samu kwata-kwata, sai an tafi rashi ake samun ruwa.
Tun aka muku takarda biyan ruwa tana zuwa da sauƙi?
Allah ba ta da sauƙi. Sai ga an kama maka fakcir yadda ake kama maka shi can cikin babu ruwan, kuma haka nan za ka biya.
Fakacir in ma ba ta da sauƙi ko kaɗan.
To wace hanya kuke bi ta samun ruwan da kuke a lamuran ku na yau da kullum waɗanda suke wadatar da ku?
To yawo dai muke dai, Allah ya yi mutane cikin unguwa masu hannu da shuni, wasu sun yi forage, muna ɗan raɓa can wurin muna tayya muna ɗauka. Tunda su ba su hana da suka yi cikin gidajensu akwai, sai su hiddo waje, sai su ba da umarni su ce duk mai buƙata ya tayya ɗauki ruwa can wurin.
Wannan matsala kun kamar shekara nawa kuna fuskantar ta?
To ni dai yanzu na kai shekarar da ta kai 4 ko 5 cikin alɗan. Duk shekara inda ya zahi ya fara wanga matsala akwai ta. Duk shekara tun da Allah ya sa ni shigo cikin alɗan cikin wanga matsalar muke. To kiran dai da za mu yi mu dai a sa hannu a taimaka wa mutum da gaskiya wahala ta yi yawa, akwai wahala. Tunda yanzu haka ma jiya ma zaune nake ina jajan azumi kai ya ya kama wanga lokaci na yanzu matsalar ruwa ce za a shiga. Yanzu haka ma cikin ta ake.
To ko yaya matan wannan unguwa ta Alɗan Tsoho ke tanadin ruwan da suke amfani da su ba tare da samun wata matsala ba? Sai Malama Hajara ta ce.
Tanadin wanda muke yi, muna da budanni masu litar 25 biyar, muna sa ciki da suyuka da ke gare mu masu mara wannan cikin su muke sa muna tanada abin da ke gare mu. Mu yi aikin mu na ini, idan ya ishe mu to in ma bai ishe mu haka nan dai za mu yi yanda ya kamata dai kayan a maido ruwa.
Muhammad Lawali Isa shine mataimakin babban shugaban da'irar birnin Maradi. Na kuma tambaye shi irin matakan da suke shirin ɗauka game da wannan matsala.
Gwamnati ta huskar Spain ya aiko mu tawaga ta musamman wadda ta tattauna da mu cewa magabata na sama an ce za a ɗauka ƙudurruka, sun zo su yi nazari a ga da wace unguwa da wace unguwa da wani lungu da saƙo suke da matsalar ruwa. Mun yi wannan aiki da wannan tawaga da ta zo daga mai duka mun gwaggwada masu nan ba da ɗan lokaci kaɗan ba gwamnati ya san da wannan matsala, insha Allahu za a magance wannan matsala ta ruwa don saboda akwai shato-shato da za a yi ina ga sai wajen 20 da wani abu.
To sai dai abin jira a gani shine zuwa yaushe ne matsalar za ta kawo baki ɗaya. Abu da Halilu, sashen Hausa na BBC daga birnin Katsina Maradi a jamhuriyar Nijar.
To a Katsinar Maraɗin Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma Katsinar Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 14. Amma a birnin Sana na ƙasar Yemen da kuma Tabuk a ƙasar Saudiya ƙarfe 9 ne saura minti 14. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.